Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online Institute. Rayuwa ta duniya dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa daina tutiya, ɗan kana ji da lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل كله وزوجه وأزواج نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa abokan imani, ina raya ku da daɗaɗɗen gaisuwa mai rahama, mai albarka, mai aminci, gaisuwar mala'ikai, gaisuwar annabawa cikin sakin fuska da fara'a nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah jalla maula, wanda shi ne ya ba mu ikon zama a wannan guri mai albarka, kusan in ce zaman mu na biyu. Kusan kamar yadda malama ta faɗi, shi ne kusan zaman na sati da ya zagayo. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sahhala mana abubuwan da za mu faɗi. Inda kuka ji mun yi daidai, rahama ne daga Allah, inda kuka ji mun yi kuskure, ajizanci ne na ɗan adam. To amma a yau sai kun yi haƙuri, karatun namu gaskiya yana da maganganu masu ƙarfi wanda kuma sai yana buƙatar ajiye hankali, musamman ya danganci da yawan tambayoyi da ake da kuma koke-koke. Idan ba ku manta ba, maudu'in mu a yau shine ado da kwalliya, amma gaskiya Hausa suna cewa ragamar ta canza, yau a wani sahun muke, za mu sake komawa baya daga ƙarshe kuma sai mu kawo ado da kwalliya. Saboda shi wanga yake da mahimmanci gare ku da za ku shiga ɗakin aure, wanda ya danganci da irin koke-koken da ake. Aure akwai sirri a cikinsa. Kuma wallahi aure abu ne mai daɗi. Yana da daɗi, babu abin da aka yi bincike a duniya ya yi daidai da rayuwar kowane irin addini kamar aure. Kowane irin addini ya yarda da mu'amala ta mace da miji su zaɓi juna su yi rayuwa tare. Kowane addini ya yarda da haka. Kuma za ki ga hatta da dabbobi wanda kin ya musu. Kowa za ki ga da abokin tafiyar shi da za a zauna tare. Amma irin yawan koke-koken da ake kawowa da ƙalubale da muke fuskanta, abin sai ke zama kamar wani darura ne. Sakamakon kuma a yadda muka ɗauki abin ba haka ba ne. To kamar yadda a jiya muka yi bayanin kalaluwan mata, mata kala-kala ne kuma mata su ma yanayi-yanayi ne, kamar yadda jiya a kaɗan muka zano namiji ya kusa tara. To a yau insha Allahu za mu yi magana a kan mataki, kamar yadda malamai masu bincike suka ga cewar matan nan mun kai kala 60. Shi ne aka matse muka zama kala uku, muka zama kala shidda, aka ƙara matsewa muka koma kala uku. To a cikin kala uku kuma shi ne sai aka yi bayani suka koma takwas. Yadda za mu ciccire bayanai, ya zamanto wanga darasin shi ne zai fitar da ƙura gare ku da kuke zaune da wanda suke kallon mu ta irin kafa ta yaɗa labari, ya zamanto magani ne na wanke ƙwaƙwalwa. A yau za mu tattauna kan mataki da suke da siffofi guda takwas. Ki natsu, ki ajiye hankalinki, ki ga wace irin kala ce ke, a matsayin larurarki menene mafitarki. To na farko matar da za mu yi bayani a kanta ita ce Ashafra. Ashafra wannan ita ce mace ce mai ƙarfin sha'awa, tana son namiji, ko maganar shi ta ji hankalinta yana tashi, ko kayan shi ta gani a rataye sha'awarta tana motsawa. Mace ce da ta san akwai bambancin taɓarya da azara. Kun kula ko?
A ce ana so a samu bambancin taɓarya da azara. Kusan azara iccen nan da yake saman ɗaki. To saboda haka mace ce wadda ta tabbata akwai bambanci cikin mu'amalarta da miji. Nake gaya muku akwai wanda ko murya suka ji ko suka ga kayan namiji ko suka kalle shi, sai wani abu, wasu ƙwayoyin halittu daga cikin jikinsu da suke haɗuwa su ba su cewa su ne mata, shi ne ainihin shahawa, sai ki ga shahawarta ta motsa. Akwai wadda miji har ya taɓa hannunta, har su kwanta tare, har ma wani abu ya gudana, wallahi sai ta ce bata ji motsin komai ba. To kin ga wagga ashafra ita mace ce mai sha'awa, amma akwai wani ƙwayoyin halittu a cikin ainihin al'aurar ɗiya mace ce yake ana ce da shi, ina ji Anti Baraka tana ce da shi bililligi. To wannan halittar kowace mace ce akwai inda nata yake a anti. Ita yanzu wagga ashafra ƙwayoyin halittun sha'awarta yana nan a dumbarin bakin al'aurarta a nan yake. Hasali ita abin da yake biya mata buƙata ta fi son ƙaramin alƙalami na namiji kuma mai kauri sandararre. Hasali ba kwanci da ita reran bai sa ta ta yi inzali, sai dai ta birkice ko ta yi gogo ko kuma a birkice haka, shi zai sa ta ta yi gaggawar yin inzali kuma ta gamsu da mishi. To yanzu kin ga in aka zo aka yi aure ba ta gaya mishi me take so ba, ba ta san ba wace siffa gare ta, sai a yi ta abun a makamce kawai. Ga abin da take so, saboda kun san mu mata muna da izza da girman kai wajen mu bayyana abin da muke so, musamman bayyana gamsuwa wajen saduwa, wata tana ga ba ƙaramin yadda kai ba ne. Yana ɗaya daga cikin karantar rashin karantar wannan abun da bayyana ma mijinki kalarki da sanin kalarki ya jawo muku ƙwayoyi na cutar infection. Domin sha'awar ki ke ga inda za a taɓa miki, amma kin ƙi faɗi, kin yi shiru, kin ƙyale. Sha'awar ta tashi kuma biki inzali ba, gamsuwar ki bata fito ba, shine sai ta ƙare a kanki. Hausa suka ce taɓin magana an mari amarya. To saboda haka wannan sai ya jawo a ta zama haka. Kin ga yanzu ya yi kwanci da ke ɗaya, biyu haka, uku. Sha'awar ki ta tashi amma gamsuwar ki bata fito ba. Gobe ya ƙara, jibi ya ƙara, shi kenan kin saka kanki an tafi a haka. Kawai sai ya zama siffar ki ce haka. Tun kina kwaɗayi har ƙwaƙwalwar ki ta yi ƙura ki manta. To wata daga kunya ke jawo mata haka sai ta tafi kuma ta tafi kenan. Kawai sai dai ana faɗin abun a mafarki ko in ana zancen abun sai sha'awar tata ta tashi, amma ba tare da cewar tana samun gamsuwa lokacin da mijinta ke biya mata buƙata ba. Sai irin wannan hirar da ake yi tana jin daɗinta, amma ba ta iya bayyana ma mijinta gamsuwarta, sai dai irin haka ko in ana faɗi ko a kallo kawai sai ki ji shi ne zai tada mata sha'awa, amma ga ta ga mijin an samu matsala sakamakon kunya da girman kai da bayyana mishi. Tsakanin zaujiya da tsakanin miji da mace wata rayuwa ce da Allah ya kawo. Zan sa muku misali, za ki ga yanzu za ki iya hirar da za ki yi da ƙawarki. Za ki hira da ƙawarki, za ki kawo har kukan mahaifanki, za ki kawo har kukan mijinki wajen ƙawarki. Kina lura ko? Diba girman mahaifiya da ta haife ki, wala akwai abin da ba za ki iya gaya mata ba. Sai ki ga wata ƙauna ta zama tare ta soyayyar musulunci ta sa zuciyarki ta yarda da wata har kin gaya mata wani jajenki. To wa'innan abantaka ita ce ake so ki yi da mijinki kuma fiye da haka. Kina lura ko? To wannan abantakar ta tsaka da wani malami na ki ɗauki mijinki sahabinki, ɗauki mijinki zamilkinki. Ya ce sai kin ajiye shi abu uku, ya zama abokinki tamkar abokin aji a makaranta, wanda za ki iya tambaye shi wani abu, in kin yi kuskure za ki ce kin yi kuskure. To duk matsayin da take so a kai mijin shi ne bin mu kai mijin nan, shi yasa aka yi samun matsaloli na rayuwa. To kin ga yanzu ita wannan ashafra inda akwai ta a nan, abin da nake faɗi saƙon yana je mata kuma tana gane kanta. Hasali kwanci daga baya ko ta yi gogo shi ke biya mata buƙata. Yanzu in za ki ɗauki garin nan ki ɗora mata a kai don tsabar wahala, za ta ce ta gaji ba ta taɓa ba gaya ma mijinta, kuma da kin ki da kin so wannan hanyar ita ce hanyar gamsuwarki. Ko dai ki faɗa, ko dai ki samu wa'azin ki sa mishi ya ji ya gamsar da ke, ko kuma ke ki mishi bayani. Muna da dai kunya. Yanzu a da nake faɗin haka ne wata ko a mutu ba ta faɗin ba. To a haka shi kenan ta san dare ta tafi. Tun iya Abin da ke bayyana ita mace ce in ta yi tunani ya zubo har ya daskare baya zubarwa saboda ba ta gamsuwa kuma saboda kunya. Kin dai ga ita abin da take so. Tana buƙatar ƙaramin alƙalami mai kabri, kuma ita sha'awarta bakin dumbarin al'aurarta take, ba can ciki take. Ita kwanciya da ita ba sai an shiga can cikin jikinta ba, wannan yana daga ɓangaren gamsuwar mijinta, shi zai biya buƙatar shi a haka, amma ita abin da ta yi so. Kuma ko da wai dogon ne, tunda yanzu ke kaɗai kika san wanda kike tare da shi. To ko da shi kin ne, ita a wajen biyan buƙata ba sai an sa mata duka ciki, ba sai an sa mata a jiki ba. Akan iya amfani da dumbarin al'aurarta a goga mata don nan shi zai kawo ba tare da ɓata lokaci ba sai ta gamsu. Idan ta gamsu, wani ruwa ne na soyayya ke fita daga jikinta, shi yake ƙara ba mijinta gamsuwar damar shi ma ya samu nutsuwa a cikin jikinta. To wannan ruwan na soyayya na inzali shi ne abin da miji ke so a cikin ɗiya mace. To kin ce kin tafi an yi kwanci da ke nawa duk bai fito ba. To wane irin daɗi ne mijinki yake ji a jikinki? Kin ga akwai matsala. Sannan mace ta biyu ita ce kuma alƙa'ara. Ita kuma nata bulilligin a can tsakiyar ƙarshen al'aurarta yake. Yanzu shi wani abin da ake ce ma bulilligi wani halitta ne mai tsini-tsini. Saboda kun san cikin jikin al'aurar mace wani garje ne kamar garjen ashana, almeti, ba yana da wani garje-garje ba. To su ne in sha'awar mace ta tashi suke kumbura, sai su riƙa ainihin taɓa mai gidan, kuma daga cikinsu ne ruwan na soyayya ke fita. To macen da ba ta tada sha'awarta, ba ta fitar da gamsuwarta, to kawai yi yake bawan Allah shi ma dai ya biya buƙatar shi. Amma ba tare da abin da ake so tsakaninsu ba ya yi kai 100% yadda ake so. Da fatan kuna gane. Kenan shi ne ainihin ita yanzu wagga alƙa'ara tana son dogon azzakari kuma mai kabri, kuma tana buƙatar a jima ana saduwa da ita. Kuma alamar in ta kawo ta gamsu, ihu take yi. Ai ta rufe bakinta ba ta rufewa, ihu take da surutu. Shi ne yake yi ƙumus kamar gawa. Kin ga wata ai haka take, sai ta yi ɗif, sai ta yi gum. Tana ga wannan bayyana jin daɗin shi ma rage kanta ne. To ita wannan alƙa'ara tana buƙatar dogon azzakari, kuma ko da siriri ne, bulilliginta wanda ake taɓawa ya bayyana gamsuwarta yana tsakiyar ƙarshen al'aurarta. Shi yasa namiji sai ya shiga jikinta da kyau ya taɓo shi. Hasali ta fi son kwancin zubar gado, faɗuwar kwaikwai, in ji Anty Baraka. Ta fi son kwanciya reran, ita yana gamsar da ita. Yau za ki ji labari ki ce to ashe kwancin ma ba sai reran kin ba, akwai kwancin da shi ke biya miki buƙata. To me yasa na ce ita waccan ashafra sai kwanci ba reran ba, ko ta yi dogo ko ta matsa ƙafafuwanta daga kwance haka daga bayanta, ta matsa cinnanta. Ita take jin kawai alƙalamin na taɓa dumbarin al'aurarta shi ne jin daɗinta. Daga ta ba shi ruwa na soyayya sai ta ba shi hanya, ko ta koma reran, ko kuma shi in ya ƙare ya ba ta damar ta idasa da kanta. To shi ne bayan na sake komawa kan ashafra. To kun ga ita bambancinta da alƙa'ara. Alamar gamsuwarsu shi ne ihu. Sai mace ta uku ita ce as-sari'a. As-sari'a. Ita kuma wannan ita ce mace ce wanda sun yi yawa. Duk akasaranci a wanga sahun mata sun yi yawa. Ita kawai shi ne in miji in ya shirya ta shirya, ta buzu ce kawai, dadinka dadina kawai. Duk lokacin da zai kuma wa'innan su biyun su suna neman mazansu da kansu. Sha'awarsu daga ta motsa suna neman mazajensu, kuma sun san yadda za su yi su sa abin a ran mazajensu. Kun san halittar mu da maza ba ɗaya ba ce. Ke mace ko baki so namiji yana iya yi, amma shi in bai ya so babu yadda za a yi a yi. Mata da yawa suna kawo koken cewa wai shi mijin, in miji ya nemi matarsa ya ƙi, in miji ya nemi matarsa ta ƙi, mala'iku za su tsine mata albarka. Ina hukuncin da matar da ta nemi mijinta shi ya ƙi? To ai kun ga nan ana tambayar nan, to me yasa makamman aiki da a hannunki? Ke sai a iya yi da ke dole ko ba kya so. Amma shi abu in bai shiga ran shi, ki diba dai ki ga halittar ta ina ne za a yi dole. Kenan kin ga shi yasa aka zuba makaman aiki a gurinki.
Shi yasa ko a Ƙur'ani ɓangaren sha'awa da ɓangaren kuma ko maganar da Allah zai ta ƙarfi akan ɓarawo, sai fara kiran ɓarawo namiji tukun ya ce ɓarauniya mace ce. Ya zo ɓangaren maganar sha'awa ko sai ya fara maganar mace ce mazinaciya ko tukwana mazinaci namiji. Kayan aiki da makamman a yi abu da a gurinki yake. Ko ba haka ba? Me yasa addini ya ba da damar kullum mu rufe su, kullum mu sa cikin hijabi mu kwandale ko ina? Da fatan kuna ganiya. To ita wannan macen ta uku, ita mishi in yana buƙata tana buƙata. In bai ya buƙata oho, in ya taɓo za su in sun fara saduwar ma in yana yi da in yana yi yana yi sha'awar ta tashi take. In ya tsaya sai ta tsaya, in ya ɗaga sai ta ɗaga, ita tare suke da yanayin mijinta. To a irin haka ne ake samun aks. Amma duk irin yadda kika zo da halitta da duk irin yadda kika armi miji a siffar shi da halittar shi, ke kina iya jagorantar tsara rayuwar a yi ta cikin tsari. To saboda haka mace ta kusan huɗu ita ce alhadi'a. Ita kuma wannan macen alhadiƙa kai, alhadiƙa ita ce mace nutsatsa. Ita wallahi in aka faɗi ma abin mutane sai su ce akwai anya kwa zai yiwu, amma in ina faɗi ita ta san kanta, kuma wallahi haka take. Ita yanzu irin wani abubuwan da ake yi duk bata ita bata son shi, har man ma ƙyamar shi take, jima'in kanshi tsantsanin shi take, saduwar kanta ba ta son ta. Ita haka kawai Allah ya yi ta nitsatsiyar mace. Kuma kar ki tada hankalinki, ba infection ba. Sai ki ji an ce miki lahiya ce miki da kawai a cikin halittar ki ce Allah yake natsatsiyar mace. Amma wai kal a ce wai kamar ko wata nutsuwa ce ta an kai ta ƙawa, a'a, siffar ce haka. Ana fahimta? Siffar ta ce kawai cikin fiɗirar ta ce haka. Ita kawai in miji ma zai sadu da ita sai ya rarraƙe ta kamar zai mata fyaɗe. To kuma sai lokacin da ya riga ya sauka a kanta ya zuba mata ruwan soyayya, kuma a lokacin yake tada mata ƙwayoyin sha'awa, kuma a lokacin ɗaya bai isar ta, bata ƙi a dare ba kuma ana yi. A dare ana yi. Kun fahimta ko? Ba sani ba ko kuna gamsuwa da abin da nake faɗi. Ina ga kamar da an yi shiru ko dai ba a ganewa. A? Na ƙarshen ne biki ji ba? Ba a gane ba? Ba ku gane ba? Ita wannan macen ita ce nutsatsen mace, kamar ana nufin ba nutsatsiya ba, kamar nutsatsa wajen kunya, kuma sha'awar ta ce ma ita sam. Abin da ake ce ma nutsatsar, ba wani abu da yake gaggawa tada mata sha'awa, duk sun yi yawa. Yanzu haka ana gama wurin nan za ki ga su suna bayani su huɗu, dukkan a nan babu kalar da babu. Ita kawai haka take, duk lokacin da mijinta zai sadu da ita ya yi kamar fyaɗe zai mata. Sai ya kamo ta da ƙarfi, sai sun yi kamar kokoyi tukwana in ya samu damar ta. Kuma haka take ko aihuwa 10. Duk girmanta in shekara ta 60 kawai haka take, kullum haka ne. Kuna fahimta? Yanzu kuna gane ni? To lokacin da ya samu kuma ta shiga hannun shi, yanzu kuma bata barin shi barci, wannan ɗaya bai isar ta. Ita waccan da muka faɗi akwai bayan ashafra, a wannan mai bima ashafra, ita kuma kun sani da an yi so ɗaya ta tsani mijin. Wannan ɗayan daga shi ta gamsu, wannan ɗayan sai mata sati ya ishe ta. Waccan ta bayan alhadika, da fatan kuna ganiya. To ita kuma wagga aksi ta farko batta so, amma daga ya nutso ta ya kamo ta ya sa ta cikin jiki ya malmatse ta. Kun kula ko? Hausa suna cewa dole gyaɗa ta yi mai in ta ƙiya ta sha matsa. To daga ya matso ta kuma shikenan, sai in ya matso ta abin da ake so ya fito, idan ya fito kuma yanzu in ta riƙe shi bata son sarƙar shi. Irin shi ne ake samun su a matan bare-bari, wata santir gare su ta ɗarme namiji. Kuke shi ana cewa matan bare-bari asalin 'yan barnan na da gaskiya da ake cewa ko a kishiyoyi an yi tsoron su. Kun san me yasa? Su suna da ilimin kama namiji ne, sun san waye namiji, sun san akwai bambanci cikin halittar namiji da mace, sun san akwai wani abu da ɗiya mace take nema a jikin ɗa namiji. To da sun tashi da miji rab santir suke sa su riƙe shi. Suna da santirkin su har kayan ado gare shi, wata ta taɓa gwada mini shi. Suna da waƙoƙinsu da suke yi na zuga miji don mazakuta shi ta ci gaba. Ke ce iri na irin ke ni kai ka ƙare na gaji.
Ni ka ga fitsari ma nake ji, ki ji wannan sakarci. Wanda ke amma an ci gaba ba haka ko? Ana fahimta? To ita wannan alhadika haka ne wannan kinta yake. Alhadika ita haka siffarta take. Natsatsiyar mace ce, ba ta da sha'awa, ba ta so, amma in miji ya riƙo ta kuma sai ta hana shi barci. Ba ta iya kwandare a kanta ba yana yi, tana da gaggawar gaji namiji. To matsalar inda take kan ya kamo ta ya gaji. Daga ya kata fama yake ya inzali, shi ko namiji daga ya yi inzali komai shi ya ƙare. To ita kuma a lokacin daga ruwan soyayya ya sauka a mararta, kuma a lokacin kamar gona ce ta ji taki. Shikenan a lokacin yake ɗago mata da ƙwayoyin halittun sha'awarta sai ta dame shi. In tana da hikimomi na mata, ta san yadda za ta sake maida shi baya ya ci gaba da noma gonarsa. In bata da hali na mata, to shine tunda nata bai sauko ba, yanzu a gaba ya zama ciwo. Ya fito daga asalin jini wannan ruwan na sha'awa, ku lura, bai sauka a inda ake so ba. Shi ne sai ya zama ya riɓe ya riƙa zuba sannu sannu, shi ne sai ya zame miki ciwo. Amma in kuka leƙo a zamanin da ciwon sanyi sai gwabro, ƙyaƙƙen namiji da bai da mata tuzuru. Shi ma sai ki ji yana kunya ya ce ciwon sanyi gare shi. Haka ne ko ba haka ba ne? A da duk mai ciwon sanyi ganin shi ake kamar ba mutumin kirki ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu sai ya zama da ciwon kowa da kowa. Sakamakon waɗannan abubuwan su ne. Kun gane yanzu? Eh, malama ku tambaye su, ban sani ba ko suna fahimta abin da nake. Yawwara, yana je muku yadda kuke so? Yawwa, to alhamdulillah. Sai mace ta gaba, mace ta biyar ita ce kuma al'anuf. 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 Kun ga ita waccan, ita nutsatsa ce wagga da muka ƙare, kumya gare ta wajen ba da kai. To ita wagga ta biyu suna shige da ita da ta farkon. Ita wagga kwata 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 ita jima'i ne ma sam bata so a rayuwa. Da farkon shi da ƙarshen shi bata son shi. Akwai su kawai suna nan suna da yawa, har kawai Allah ya halitta su. Ki ta shaye-shayen maganin sanyi kar ki ba kanki wahala. Sai ki ɗauki wani ɓangaren kason da zai zamanto ya fidda ki a zaman da kike yi, amma kawai haka fitrarta take. Amma duk da haka za mu jarraba, akwai wasu mayuka da za mu gaya muku mace ta yi amfani da su, wataƙila sha'awarta sai ta tashi. To yanzu kun ga waɗanga matan a gaba su ku da kanku za ku ba da amsa cewa kowace mace ce a wancan mazan da na zana, wacce ce ta fi dacewa da miji kaza. Yanzu daga baya bayan mun ƙare aikin da za mu yi da ku kenan. Ai kun ga na zano maza tara jiya ko? Yanzu ga mata takwas. To ku da kanku za ku auna arman kowacce da wanne ta fi dacewa. A misali.
Malama, makafi ne ba sa iya rubutu, sai musu rikodin makafi.
Babu matsala malama. Ana ganewa ko? Masha Allah. Sai mace ita wagga kun ji wadda na faɗi muku. Al'anuf, ita sam ƙyamatar jima'i ma take, sam ƙyamar shi take. Ƙyamar shi take, bata son shi, in an jima bata son shi, yanzu haka take kawai irin su. Wasu ana samun in sun armi maza masu ƙoƙari kawai haka ake arman shi, in ya tashi ya biya buƙatar shi kawai. Amma wasu an iya samun su kamar irin wasanni yana burge su, irin su jete da sun ba da wasanni da sauransu, rungume-rungume da matse-matse da shaye-shaye, wannan wasu su yana burge su. Kwancin ne dai a zo a yi wallahi da su kwata-kwata babu shi a ransu. Akwai su a haka nan. Wasu a haka ma aksaranci buƙatar su take biya. Kuma wallahi ba ciwo ba ne, haka ne kawai halittar take. Amma da ke rayuwa ana son ɗan adam ya zama mai neman ilimi, shawarar da nake badawa, mai irin wannan siffar ta nemi ilimi ta gyara kanta, ilimi ba abin da baya gyarawa. Ita yanzu a nan zancen da nake muku, kowace mace a nan tana iya sa in ta samu ilimi, tana iya sarrafa kanta ta zama duk irin yanayin da ake so. Kuna fahimta ta inda ilimin abu. Kuma ita yanzu a nan mace ce wannan da ake zana ku mata, ke kuma babu irin kalan namijin da ba zai miki ba. Kar wata ta ce to ai ni mijin nan ai ni kaza ne kuma malama ta ce kaza. Gyara yanda sanin yadda zaki ki gamsar da kanki, ke kin yi sanin hanyar da zaki bi.
Abin da kawai nake miki gargaɗi, ki cire kunyar ki, ki biya buƙatar ki. Shi ne yafi ki haɗa kunya da girman kai, baki gamsu ba kuma ta ƙare a kan ki ko da yaushe, da ƙarshe ciwo ya shiga. Yanzu ana iya fahimta cewar lallai ciwon infection yana iya shiga ta wannan damar ko? Kun ga ai muna ɗama kanmu ga yadda za mu yi mu gamsu, amma kunya ta hana mu ko? Haka ne ko ba haka ba ne? Ruwan sha'awa ya zo a mara ba a yi inzali ya fita ba, zai iya zama ciwo ko ba zai zama ciwo ba? Sai a zo yanzu ke mai irin wannan ciwon an zo an ce miki infection da kin yi ta kwararar magani. Da Allah akwai matsala ko ba matsala? Ga mafitan nan. To saboda haka akwai mace ta gaba kusan ita ce mace ta shidda, ita ce kuma mace ta shidda ita ce albaqiya, albaqi'a, albaqi'a, albaqi'a. Ita kuma wannan macen yadda siffarta yake da tsarinta, ita ma mace ce wadda bata gaggawar kawowa, bata gaggawar gamsuwa, sai an daɗe a kanta miji yana yi, yana yi, kuma duk irin abin da zai mata shi ba zai gane gamsuwarta ba, ita kaɗai ta san ta gamsu. Kun fahimta? Kun ga wasu ana gane gamsuwarsu shirme-shirme, wani ihwace-ihwace, wasu 'yan koke-koke. Akwai wata rana wata mata take cewa an kawo mata kishiya tana mata wani kukan raini. Ta ce ita a duk duniya ba abin da ya ɓata zuciyarta, ya sa zuciyarta ta yi ƙurshin da ta nemi magani ta rasa. Wani kuka ne abokiyar zamanta take yi. To irin haka gida idan ya zamana falo guda ne haka, kun kula ko? Ɗaki ga ɗaki, duk abin da mutum yake cikin ɗaki yana shi. Ta ce da ta fara shi kukan jin shi take. Ita kuwa irin wannan matan ne masha Allahu, ita wagga albaƙiya irin siffar ta ce. A'a, ita waccan kin ita ce mai siffar albaƙiya. Ita duk irin yadda miji zai nausa ta, bata bayyana gamsuwarta, ita kaɗai take gane ta gamsu. Wasu ana gane gamsuwarsu da shirme-shirme, to ita kishiyarta irin su ashafra ce, irin su Allah ƙa'ara, masu ihu in an zo wajen daɗi. Kuna fahimta? To yanzu in aka ma ta ce daga sun fara, ita ce ita dai a yanda ta faɗi, ta ce ita bata san ba menene yasa take wannan ihun. Ita ta ɗauka tana mata ihun ne, kun gane ko? Don ta raunana zuciyarta. Wallahi ita ko bata ma san tana ihun ba. Yin kayanta take saboda yadda mijinta ke gamsar da ita. Mace ce a cikin mata wadda ta san ɗa namiji, ta san menene amfanin ɗa namiji a gurinta. Kuna fahimta? To lokacin in ya zo yana saduwa da ita, ihu take, yana duk da rihe baki, ya cusa wani abu a bakinta, amma ihun nan sai ya fito. Yanzu ta wannan halin sai dole dole aka raba musu gida. Kuma ta ce a da aka raba musu gida radda bayya gidanta, kuma sai ta yi ta jin kukan duk da sun raba da gida. Yanzu ta haka ta sabbaba mata, ta jehe ta da kibiyar kishi. Kin ga ai ko ke ce sai da la haula wala quwwata da addu'a wallahi. Ni ma da tana gaya mini na shi ni ma ya ni ce nace astaghfirullah, wannan mai ta addu'a. Akwai abin da ciwo ne a jikinka, kishi nan ba wai ba ne, sai ka yi ta addu'a Allah ya yi maka. Ka ɗauki hanyar ɗaukan mataki ne ba huruminka ba. Ka yi haƙuri kawai shi ne. Ta ce wallahi an raba musu gida ma da ta zo kan shimfiɗa sai ta ji kukan ya biyo ta. San tsabar kishi suna tare kawai take jin kukan nan. Ji take ana mata ne don a ɗaga mata hankali. Kun san rayuwar kishi ba ka ji kuka ba in ban ɗaki guda ko zuwa kai ka ga ruwan nan dai an zuba shi dai wani abu dai ya gudana. Duk sai ka ji tsikar jikinka dai ba daidai ba ko? Amma mu zama masu haƙuri da yarda da abin da Allah ya raba mana shine alkhairi. Rigima cikin abin da baka da ƙarfi a kansa ba za ka iya ba. Yarda da hukuncin Allah shine fa alkhairi. To wallahi wannan kukan da take ita ko haka take kuma ba dan ta ba kishiyar haushi ba ne. Kun lura ko? Aka yi, aka yi, aka yi, aka yi yadda za a yi, kawai ba yadda aka yi wannan a taƙaice sai haƙura ta yi da mishi. Tunda ta faɗi ta ce zuciyarta ta riga ta yi rauni, wallahi sam ba ta iya ba. Kuma ko da take girki kawai sai ta yi ta tunanin kukan wancan ke ita yaya za a yi ba ta kukan kuma ya za a yi ba ta gamsuwa, ita ba ta san ba menene mai sa kuka. To kin ga irin wagga ce ita irin wa take da suna Ita ce wagga albaƙi'a. Ita duk irin matsar da za ta sha a wurin namiji ba ta bayyana gamsuwarta, ba ta ma ba san ana yi. Amma ita in ta gamsu ta sani. Siffofin gamsuwar ɗiya mace ce akwai zubar ruwan soyayya. Yadda namiji in ya gamsu yake watso da nashi ruwan, haka ɗiya macen da ta nuna ta san ɗa namiji in ta gamsu da namiji haka take zubda shi, kuma shi ne abin da namiji yake maita a kan shi. Shi ne ake so har kullum ku riƙa ba mazaje ruwan soyayya na tilar sama da ruwan magani. Yadda in ka ga abin kwaɗayi miyau ke tsinkewa a bakinka na zuba, haka in kin nuna, in kin ji dukan, in kin ji biya, in kika ji ɗa namiji ya kai miki karo, haka kike tsinkiya daga ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Da fatan kuna gamsuwa kuna gane. Kun ga karatu ne na kunya, kar fa in tafi ku ce 'yan Nijar kin na ai idonta a bushe koran duniya ta shiga idonta ba ta ma jin kunya. Sai faɗa take yi. To kun ga ita wannan albaƙi'a, wallahi ita haka take, amma ba su da yawa a cikin mata. Amma ita in ta gamsu ita kaɗai take sani, shi ma mijin nan in an yi katari irin haka ne shi kenan haka za su yi rayuwa. Amma fa ba su da matsala komai, kuma lafiyar su lau, ba ciwo ba ne, halitta ce haka nan. Dan saboda za ki ga yanzu wani idan ya ga abun kwaɗayi, sai ki ga yanzu wani yana in ya ga abu kaza miyar shi tsinkewa yake, ko zancen aka yi kwaɗon shi tashi yake. Akwai wanda shi in ya ga wannan abun ma zuciyar shi za ta tashi yayi kamar amai zai yi. Yadda yanayin abinci yake na rayuwa, haka rayuwa ita ma ta wajen biyan buƙata take. To amma ita wannan macen kin ji haka take. So tari da yawa za ki ga kamar yanzu irin wannan in ba ɗabi'ar ta bace ba mijinta ya san ta, kuma daga baya mace in aka yi sakaki ƙurar ƙwaƙwalwa ta shige ta, duk sha'awar tana iya komawa haka. Ire-iren su ne kuma in sun shiga wannan halin sai ki ji an ce kishi ne ya sa su haka. Mace tana shafara tana iya komawa wanka saboda wasu sababbai. Dan mace ce kuttu in yayi mata yawa da baƙin ciki da kishi yana ɓadda mata sha'awa. Wani tashin hankalin yara ma ɓadda sha'awa yake, ba sai kishi ba. Talauci da hangen abin da baki da kuɗin shi, tunanin abin da baki da kuɗin shi yana maida ki sakarar mace ba ta biyan buƙata ba, kin zama kawai dai ki dafa abinci. Amma kin ga ita wannan ba wasu abubuwa ba ne, haka ne take kawai normal, amma fa ba batta yi ba. Ita kaɗai take sanin ta gamsu, babu wata siffa da zata nuna ko gurin mijin ko ita a gurinta, ita kaɗai kawai ta san ta gamsu, kuma ba a iya ganewa wace gamsuwa ce take. Amma yanzu ai duk mutumin da zaki ji yana ihu ai ya sha daɗi ko ya sha wuya, a cikin biyu ne. Amma dai ihu a wannan wurin kowa ya san na soyayya ne. Da fatan ana gamsuwa. Mace ta gaba ta wajen yanzu ta nawa ce na yi? Ta shidda. Mace ta bakwai. Mace ta bakwai ita ce annabaha. Ita kuma wannan yadda take. Allah sarkin iko. Eh, annabaha. Annabaha. Ita kuma kun ga wannan ita yadda take. Ita ma tana jimawa mijinta a kanta sai ya yi duk jihadin shi ya ƙare. Sai ya ƙare ta ji abun ya yi fakel-fakel haka. Ita batta so da tauri sai namiji ya gamsu, in ta samu da sulɓi da taushi shi ke sa ta kawowa. Wannan ita kawai shi take so. Kun lura? Kuma gamsuwar ta yadda take yi ita wannan kai. To ita wannan macen kuma sun ce tana rabuwa biyu. Wata ran in ta ga dama namiji ba tare da ya gama gamsuwar shi ba take gamsuwa, tana watso da ruwanta kamar fitsari mai gumi kuma mai yawa. Fats haka yake fitarwa in ta gamsu, kamar fitsari sai ta cike guri. To ana a irinsu kina samun su ƙosassu ne wajen tunani da hankali. Akwai mace ƙosasshiya a jiki amma ba ƙosasshiya ba ce a hankali da tunani. Ita wannan tunaninta ƙosasshe ne, gamsasshe ne, Ta san ɗa namiji, ta san kawai ita ba ruwanta da kabri ko tsayi da sauransu ko kuma wani ƙarfi ko gajarta ko kabri, kawai ta san cewa wannan namiji ne suka gamu da shi. Mijinta ainihin kawai miji ne, akwai bambanci tsakanin miji da mace. To rungumar ta ma in yayi tana jin daɗi, in ya matsa ta tana jin daɗi, in ya shafa ta tana jin daɗi. Sai akwai abin da na ɗauko faɗin shi na bari, na ji akwai kunya da yawa maganar bulillikin nan, ina jin yaunin faɗin ta. Wani ɗan hantsaki ne, wata mace sai ta gama arme mijinta bai same shi ba. Wani ɗan hantsaki ne haka cikin al'aura, kuna ji in ya miƙe haka yake rawa. Da kwai kwancin da zaki namiji ya same shi, wannan ɗan abin, wannan ɗan hantsakin da ya shiga cikin ƙofar kaciyar ɗa namiji kin gama da shi. Irin su ne su ma maza suke ihu, kuma irin shi ne ko a kishiyoyi macen da ta iya kwanci ta iya ɗaga sha'awar kanta, in ta ɗauko ɗan ƙarin nata ɗan hantsakin ya game cikin jikinta, to fa an gama. Wannan ba harkar maganin mata ba ce, yana cikin jikinki, kowacce tana da shi, sha'awar ki ta nuna ta kai ƙaya. Sai ki huta takaicinki. Shi ne ba wai saida shi ba ake ba, barantana a je wajen bokaye ko malaman tsibbu, a jikinki yake, sha'awa kawai take ɗaga shi. Shi ne namiji in ya cako shi kin ƙare da shi, mallaka ta ƙare, ai ai da shi ko dukan shi kike kina kishin shi ke yake so. Shi mutane ba sa gane ba. Shi ne irin wannan macen da ake faɗin jiya mowar ɗaka. To fa in tana da shi wallahi duk ƙazantarta da daren tuwonta, ai ta faɗin munin ta ce haka ne. Hima ai abin zama da wancan ƙadara ne, yana shiga ciki ya san me ke faruwa. Irin shi an yi samun sa irin matan da muke ga ba su waye ba ballagaza ba ruwansu da duniya. Ɗan zanen su kullum na 1000 ne a jikinsu, su ci su sha ba ruwansu da gyaran ɗaki ba ruwansu, amma fa to tana ta san namiji da sha'awarta ta ɗaga, idonta yana ja, ki ganta har batta gani in sha'awa ta kama ta, idonta ja yake ta kaɗe, ki ga tana hamma tana miƙa, amma ba ta ciwo ba ce, ta sha'awa ce. To wannan daga ya caku in ya same shi ya manni cikin jikinta, ta gama da mallaka daga nan nan a shi. Ta gama ƙarewa da shi, ba zai mance wannan ɗanɗanon ba har mutuwa. In mace nawa yayi sai dai ba zai mance ba. To shi ne kun ƙi ku ajiye hankalinku, mun ƙi mu ajiye hankalinmu mu tsaya inda za mu amsa sunanmu na mata. Ke ce kin zo ya za a ki iya biyan miji ƙishirwa? Kin ga ɗinkin wance kina son irin shi, kin ga kujerun wance kina son irin su, kin ga labulayen wance kina son irin su, ina tunanin bulilligi zai motsa a jikinki? Ba ki kawo maganar miji ba, tsakaninku da Allah, amma haka ne ko ba haka ba ne? To tunani ke ɗaga shi ya kumbura, namiji yana shiga ciki in ya manni ya ihu, duk kumiyar shi, duk goga asuwakin shi nake gaya miki. Ƙarshen malanta dai ko ga asuwaki ga tasbi sunna Allah. To wallahi in kika kama shi akan bulilligi wallahi kin gama. Anti Barka za ta zo ta muku zancen bulilligi. Wallahi sai mace ta ƙare rayuwa mijinta bai same shi a cikin farjikinta ba. Allah nake gaya muku. Saboda sakarai ce ba ta san ciwon kanta ba. Ba shi sa ba nake so ku kai makura wajen tada hankali, ku kai makura wajen sanin ɗa namiji. Hankalinku ya tashi normal, ya riƙa tashi haka yadda kika san azzakarin namiji in ya tashi haka yake cikin farjikinki yake miki motsi. Ai kina ji, ai shi yasa ake shiga a dake shi sai ya kwanta. Ba kwa ɗan darawa haka, ku ɗan riƙa darawa. Fi sabilillahi iman mu ɗan riƙa darawa haka. Ba ya an tafi jihadi. Ko da ke jihadi. Ana ganewa? To wallahi kun ga wannan macen, salamu alaikum. Wallahi tsabar ta kai ita. Ta san ɗa namiji, wallahi kuna ji in za ta nuna gamsuwa, in za ta yi inzali, idan kika san tamkar fitsari haka yake fitowa. Wataran wata ta taɓa tambaya ta, kuma ba su da yawa a mata, kuma maza ne masu suke ba su same su ba. Wadda take da wannan siffar ina jinjina mata, ta ci gaba da kula da kanta, a ci gaba da gashi soye sai ranar layya. Kuna ji zancen da nake gaya muku? Yanzu wannan matar ina nan ya kai shekara nawa ina nazari, nan sun ce dan Allah da Annabi malama tambaya gare ni, amma ina jin yauni ki gafarce ni iyata. Na ce mama ba komai. Ta ce to ni wani al'amari ne abin adadi in ma ina kunyar faɗa.
To shi abin da nake tambaya da ban sani ba, kar in je ko kuma wata rashin lafiya ce gare ni. Ta ce ni abin da ta ce mai gida duk lokacin da aka haɗa aka yi abin da ya kamata. San ba irin mu ba ne uwayen mu za su yi tambaya. Ta ce in aka haɗa aka yi abin da ya kamata. A nan ma da ke shegantaka ya ce ban ɗan gane ba haka. Ta ce iman yarinya ɗiyata. Iman ta ce wai in aka yi abin da ya kamata abin da kuke faɗi a yi. Ta ce to ni abin ta ce sai an ƙare, ta ce sai in ji wani abu, ta ce ɗiyata yadda kika san fitsari. Ta ce haka yake fitowa da ƙarfi fitik. Ta ce cikin jikina. Ta ce kumiya ta kama ni. To kin ga mace ce ta gari, shi kanshi mijin bai san martabarta ba. Ita karan kanta bata san kanta ba. To abin nan da ake sayan shi da kuɗi ma a kasa ganin yadda yake. Sai ga shi ita kyauta ke zuba. Yanzu wannan ruwan soyayyar mijinta sai ya kwan dare ya hau ya sauka ya hau ya sauka. Gona ta samu ruwan shirka shi kenan. A hikima Allah ya yi magana cewa ku gonakai ne. Mu'amalar da ake da gona haka ake da ku. A jikinku ake shirka 'ya'ya. A shiga cikin jikinku a yi noma, a yi maimai. A yi maimaici haka ne ko ba haka ba? To amma kuna wurin noma in ba ruwan shuka ina daɗi. Noma ba taki ina za a samu 'ya'yan kirki, ina za a samu amfanin gona na gari. Hatta da 'ya'yan nan namu da kuke ga ba su da ilimi yanzu suna bugawa yana da alaƙa wallahi har gurin saduwa. Macen da ta shiga ta san yadda take ta nuna ta san me take ma miji. Wallahi ɗan da za ki samu da tsananin sha'awa da ke da mijinki da soyayya da kyan shi da hankalin shi wallahi yana ta'asiri har wajen saduwa. Irin 'yan ka hau ka rufe wata fa na gaya muku saboda tsabar ka ta ƙara dolanci da wawanci da jahilci da talauci. Kun san me ke faruwa? Mijinta tela ne. Irin wannan ɗinkin sallah ya zo. Irin 'yan kai ka rufe. Kawai shi kenan 'yan unguwa tabarkalla suna ganin ta sai suka gane mijin lokacin da yake zauwa. To ni wannan abu kullum na tana damuna yake. Wannan mu aikin mu tonon asiri. Kun san me ke faruwa? Yanzu shi kenan cikin duhun dare kawai cikin asuba ta kusan nan haka. Sai wani a unguwar ko ɓarawo ne ko waye sai ya duro. Sai me ba a san ba dai me ya zo ɗauka ya same ta ta yi wawan kwanci. Kawai sai ya matso ta sai ya shiga. Ya shiga cikin jikinta. Irin wanda ake musu dira angulu ne. Kawai da yayi ya ƙare kawai ya tashi a guje ya tafiya shi. Ya gama kenan mijin ya shigo. Sai ɗan shawara ta ce haba mai gida. Duka ma yaushe ne kai ka ƙare ka bar ni in huta na gaji. Ya ce na yi a ina? Ban gane ba na yi. Ya ce ke ban gane ba na yi, tashi zamna. Ta tashi kashe ta da mari ya ce na yi a ina? Ta ce baka ga jikina. Ya ce ke wallahi ba ni ba ne. To da asuba ya sa laya a masallaci mu kun san da magaran garinmu daga an yi abu ya ce an sa Kur'ani. Wannan irin dabbanci baka san ƙamshin mijinka ba, baka san tamshin hannun mijinka ba, baka san taurin mijinka ba, baka san lumfashin mijinka ba, baka san warin mijinka ba, baka san ƙamshin mijinka ba. Wannan lalacewa ta yi yawa. Macen da take tsara kanta ta san irin abin da take irin wani abin ya faru. Na ce yanzu gashi mu kanmu duk ta fita tona mu asiri. Aka zo a masallaci dan mutumin ya mutu ko a unguwa ne ana ga abu ne za a yi na rashin asiri gaba ɗaya asiri ƙara tonuwa. To yanzu ya za a yi da mace aka zo aka sa ta aka tseda ta irin wannan istibra'i da ake ta ɗan wanga kai jinin na uku wankin mahaifa. Da matar shi ya ce ba gaira tsabar jahilci ya ce kin sa ni cikin bala'i ina kallo. Sai gidan ta bari da ta koma gidansu ta ƙare aka ga ba ciki aka ɗan wannan tunda bai yiwuwa kamar yadda malam yake ce mana a jiyan nan. Idan mace ce ta rabu da miji dole sai ta yi jini uku ko da an je an leƙa an ce ba ciki. Kun san hikimar Allah, ƙwayoyin namiji, maniyyin namiji yana da wasu ƙwayoyi da suka kai kala-kalan abubuwa a ciki nau'i 100. Suka ce in ta yi jini ɗaya 30 ke wuta, in ta yi jini na biyu sai 35 su wuta, in ta ƙara jini na uku sai 35 su wuta. In kin gama ƙwayoyi 100 a jini uku su wuta kamar ki wanke kwano ki ƙara wankewa. Ya mace ba ta iya ɗaukan ƙwayoyin halittun namiji kai tsaye ba tare da wancan ƙwayoyin shi sun wuta ba. Me yasa kuka ga karuwai suke mummunan ƙarshe? Ki ga jiki ba kyau an tafi a ƙasƙance. Ai wannan maniyyin da suke haɗawa kala-kala na mutum a nawa. Hikimar Allah akwai kiwon lafiya a ciki. At-takbir. Wallahi akwai kiwon lafiya a ciki.
Ya ce ba ƙira ba saboda matata halali ta ki janyo min jaraba ki maida ni gwagwarwa yanzu sai na yi, sai na yi. Kuma irin wannan matan ne a wata 2 sai ta yi wata 2 take jini ɗaya. Ita irin hikimar ta yadda malam ya faɗi. Da wata take faɗi duk he a wata 2 take jini ɗaya. To wasu malamai sun ce mishi in dai jini ɗaya ma shi kenan ba komai. Wasu sun ce a'a, dole a bari mara ta wanku a yi jini uku. Shi ma daga tsoro gare shi ya ce a'a, kawai a bari ta wanku sosai. Ana fahimta? To kin ga ita irin wannan irin ta ce wadda in ruwan ke fito tamkar fitsari. Da kun yarda muna sallaman mazajenmu da ruwan mu na soyayya, ruwan inzali, da duniya ta zauna lafiya. Shi ne fa ai ta saya a kasuwa.
Abu Makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma.
Wallahi.
Abu Yasir.
Abu Yasir Institute is on free online based courses and fostering better learning experience and outcome for our students. We did not stop there. We advise women, youth, children, and find better solution. Our courses: Quranic recitation, Hadith, Tajweed, Fiqh, Aqidah, Arabic, Sifat Salatin Nabi, Sirah, Islamic history, and much more. An inclusive, relatable content for development. Whether you are an absolute beginner in Islamic study or intermediate trying to improve your knowledge or for your family.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ما ذلك؟ ذلك حجر.